Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkama da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya ga kanin labaran da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da rabon kayan abinci kyauta don rage wa jama'a raɗaɗi a tsagin yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ƙarin fararen hula sama da 20 sun rasa ransu a Sudan sa'o'i kaɗan bayan ƙasar ta yi watsi da wani rahoton binciken Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan jam'iyyar Democrat ta ciciki shugaba Biden na Amurka kan tsarin da ya bi wajen janyewa daga ƙasar Afghanistan. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Yau Litinin ne aka bikin ƙaddamar da shirin raba tallafin abinci ga jihohi bakwai da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. An ƙaddamar da wannan shiri ne a birnin Kano ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin. Kamar da yadda za a ji ƙarin bayani daga wakilinmu Abubakar Abdulkadir Dan Gambo.
Al'umma dai na kokawa ne kan yadda rabon tallafin ya gudana a lokutan baya, inda suka ce ba su ma samu labarin inda ake raba abincin ba.
Amma maganar shinkafa
wallahi ba mu samu ba, kuma ba mu ga wanda ya samu ba, kuma ba mu san inda ake raba ta ba. Babu, ba mu taɓa gani ba, kuma ba mu maganta ba.
Wannan duk yaudara ce. Yawwa, shinkafa yaudara ce. Ba gaskiya ba ne, don mu dai jihar Kano ko ta trailer ba mu gani ba ta magana shinkafa dai da ake magana.
Mamba a cikin kwamitin, Hajiya Maryam Ibrahim Shatima, ta ce a wannan karan za a damƙa abincin ne sama da buhu 24,000 ga waɗanda suka cancanta.
Idan an bi shi da ya dace, kuma muna fatan an sa, saboda wannan kwamiti din zaka ga mutane ne da aka samu tsayayyu, ingantattu, masu gaskiya da za su tabbatar dai an yi gaskiya a wajen raba wannan tallafi. Saboda haka dama an kawo ne a gwada a rage raɗaɗin mutane, saboda shugaban ƙasa yana da wannan zumar na cewar yana son ya taimaka wa mutane.
Wasu da suka rabauta da buhun shinkafar mai nauyin kilogram 25 a rabon na baya-bayan nan sun bayyana farin cikinsu.
Wa Allah subhanahu wataala godiya akan wannan abubuwa da aka ba mu. Sai dai in kaiwa iyalina su ma su ci su.
Alhamdulillah, ne matuƙar farin ciki, musamman da aka zamo daga cikin dubban mutane zama ɗaya daga cikin wanda su amfana da wannan tallafi daga shugaban ƙasa.
A baya dai gwamnatin tarayya ta ce ta ba da motocin truck sama da guda 90 na kayan abinci ga gwamnatin jihar Kano domin raba mabukata a jihar. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To wani hadarin tankar mai da ya faru a Najeriya ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 52, kamar yadda hukumar da ke bada agajin gaggawa ta ƙasar ta sanar. Bayanai sun ce tarkan ta yi taho mu gama da wata mota makare da shanu a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar, kuma nan take ta fashe tare da kamawa da wuta. Hotuna da fayafayen bidiyo sun nuna yadda hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Sema take kwashe tarin gawarwakin mutanen da suka ƙone ƙurmus tare da binne su cikin ramuka. Da yake bayani, shugaban hukumar SEMA na jihar Ibrahim Hussaini ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa an gudanarwa da waɗanda suka rasa ransu jana'izar bai ɗaya, la'akari da yanayin mutuwar da suka yi. Majalisar Dokokin Najeriya ta ɗage zaman sauraron rikici da kuma zargin cin dunduniya tsakanin kamfanin NNPC da kuma matatar mai ta Dangote. Majalisar ta ce ta dakatar da zaman ne don samun damar gudanar da bincike da kuma tuntuɓar ɓangarorin da lamarin ya shafa don ba su haƙƙin sauraro. Majalisar Dokokin ta ce ta mayar da zaman zuwa ranakun gobe zuwa 12 ga watan da muke ciki na Satumba. Kuma cikin mutanen da aka gayyata yayin zaman har da ƙaramin ministan mai Heineken Lokpobiri da kuma babban wato gwamnan babban bankin ƙasar CBN, sai hukumar kula da gabar ruwa ta ƙasar. Bayanai daga ƙaramar hukumar Ekeremo da ke jihar Bayelsa ta kudu maso kudancin Najeriya sun ce shekaru 3 kenan da yara ba sa zuwa makaranta a sakamakon rashin malamai da ke koyarwa a makarantun firamare da sakandare na yankin. Al'ummomin sun ce malamai da ma'aikatar ilimi a jihar ke aikewa ba sa zuwa, kuma galibin su 'yan bautar ƙasa ne. Akan haka ne wakilinmu da ke birnin Kalaba, Murtala Adamu, ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan matsalar ta rashin zuwa yara makarantun boko har na tsawon shekaru 3 na neman zama babbar barazana ga makomar ilimin yara a karamar hukumar Ekeremo a jihar Bayelsa. Lamarin da ya sa iyaye da kuma shugabannin yankin suke fatan gwamnati ta shawo ƙarshen sa, kamar yadda wannan magidancin ke cewa.
Ina kira da kakkausar murya zuwa ga hukumomi da ke kula da makarantu su tabbatar an samu inganci a harkar ilimi a yankinmu, ta yadda ɗalibai da ke karkara za su koma ajin makarantu Ta yadda za mu samu yanayi mai kyau a muhallinmu.
Hukumar ilimi ta jihar ta dogara ne da 'yan bautar ƙasa da take aikewa yankin don koyarwa, sai dai ana zargin ba sa zuwa. Ɗaya daga cikin shugabannin yankin ya kira zuwa ga hukumar ilimin jihar da ta dubi lamarin.
Muna so mu ga yaranmu sun daina yawon gararamba a kan titi. Muna fata za su koma ajizuwansu domin fara ɗaukar darasi. Sannan ina fata iyaye za mu tabbatar da yaranmu sun koma makarantu.
Kwamishinan ilimin jihar yana mai cewa gwamnati za ta yi duk wani ƙoƙari domin kawo ƙarshen wannan matsalar da ake fuskanta a yankin.
Gwamnati na ƙoƙari wajen tabbatar da samun ingantaccen ilimi a faɗin jihar Bayelsa. Za mu yi ƙoƙari wajen tabbatar da 'ya'yanku sun koma makarantunsu.
Alƙalaman bincike da ƙungiyar ilimin kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta fitar a shekara ta 2023 ya nuna yara kimanin 264,000 ne ba sa zuwa makaranta a jihar Bayelsa, kuma kaso 60 daga 100 daga cikin 'ya'ya mata ne, duk da cewa ilimi kyauta ne daga matakin firamare har sakandare a jihar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Yanzu kuma sai ƙasar Mali, inda gwamnati ta miƙa ƙoƙon bararta ga ƙasashen duniya da ƙungiyoyi masu zaman kansu don buƙatar da tallafi a sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye wasu sassan ƙasar. Kawo yanzu mutane 40 ne suka mutu yayin da wasu dubbai suka rasa muhallansu. Ambaliyar ruwa a bana ta yi wa ƙasar mummunar barna kuma ta shafi wasu maƙotan ƙasar, musamman jamhuriyar Nijar, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai 270. Ma'aikatar lafiyar Mali ta ce akalla ana buƙatar euro miliyan 4.5 don shawo kan matsalar da kuma shiri kan yiwuwar barkewar cututtukan da ka iya biyo bayan ambaliyar. Yankunan Segu, Gawo da kuma Bamako ne suka fi fama da wannan matsala a ƙasar. To a yau Litinin 'yan takara biyu da ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar Ghana na bana, wato mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama, suka gabatar da sunayensu na tsayawa takara. Wakilinmu na ƙasar ta Ghana Abdullah Shamun Bako ya aiko mana da rahoto.
A yau ne manyan jam'iyyun siyasar nan guda biyu, 'yan takara jam'iyyar NDC John Dramani Mahama da jam'iyyar NPP Dr. Mahamudu Bawumia, suke gabatar da fom ɗinsu na tsayawa takara zuwa ga hukumar zaɓe. Ko shin me hakan ke nufi ga ɗaukacin magoya bayan jam'iyyun siyasar?
Mun ga irin maganganun da ya yi, babu zagi a cikin, babu wani kalman da bai kamata ba, fashe kan lamurkan da muwa gan zai bar Ghana ya ci gaba gobe. Idan Allah ya yarda da ikon Allah, cikin ikon shi, muna ma yan wayenmu musulmai da yan zango, wanda zai bar Ghana ta samu ci gaba sosai shine Dr. Mahamudu Bawumia.
Sai kuma magoya bayan jam'iyyar NDC.
In ba kai filing gaba ba, abun da ke gwada kaman kana niyyar shiga zaɓe, wanda ke nuna cewa lalle NDC mun yi niyyar shiga zaɓe in Allah yarda kam December 7, 2024. Ina jin al'umman ƙasa sun riga sun koyi marhaba da ainihin abubuwan da NDC da John Dramani Mahama yake da shi masu wanda za mu taimaka ma ci gaban ƙasa.
Sai dai a halin yanzu ƙasar baki ɗaya ta mamaye ne da tutunan manyan jam'iyyun siyasar nan guda biyu a sanda ake ci gaba da fafatawa da gangamin yaƙin neman zaɓe. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Akalla mutane 31 ne suka mutu, wasu 100 kuma suka samu raunuka a wani hari da ake zargin mayaƙan rundunar RSF ne suka kai birnin Sana'a da ke kudu maso gabashin Sudan, wanda ke zuwa kwana ɗaya tak bayan da sojojin ƙasar suka yi watsi da buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya na samar da runduna ta musamman don kare fararen hula. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Wata ƙungiyar lauyoyi da ke bibiyan yadda rikicin ke gudana ta ce RSF ta kai hari sassa daban-daban na birnin da manyan bindigun atilari, daga cikin wuraren kuwa har da babbar kasuwan yankin. Hakanan ƙungiyar ta ce sojojin ƙasar ta Sudan sun kashe akalla mutum huɗu a Alsuki da ke kusa da Sinar a yayin harin. Sannan RSF ta kashe ƙarin wani mutum guda a El Ubaid tare da raunata wasu mutane 17 a wani hari na daban a ƙoƙarin da suke na ƙwace ikon yankin. Rundunar RSF, wacce tuni ta ƙwace ikon mafi yawancin sassan birnin, ita ce ke kula da ikon kusan rabin ƙasar ta Sudan, musamman ma yankin kudu maso gabashinsa. Yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da na RSF da aka kwashe sama da watanni 18 ana yi, ya yi sanadiyar mutuwan dubban mutane da raba wasu miliyoyi da muhallansu, tare kuma da haifar da barkewar yunwa mafi muni a ƙasar.
To yanzu kuma sai Malawi, inda tsananin fari ya sanya al'ummomi da dama mazauna yankunan karkara a ƙasar Malawi suka fara haƙar wani nau'in doya mai guba suna ci domin samun mafita, wadda a yanzu haka ta kasance abincinsu na yau da kullum duk da irin illar da aka same ta da shi. Ga Nasiru Sani ɗauke da ci gaban labarin.
Al'ummar ta Malawi dai sun samu kansu ne a wannan hali sakamakon mummunan fari da ya samo asali daga sanadiyar ɗaukewar ruwan sama bayan da guguwar El Nino ta yi matuƙar barna a ƙasar. Mawuyacin halin dai ya jefa mazauna yankunan karkara a Malawi haƙo nau'in doya mai ɗauke da guba suna ci da zummar magance yunwa da ta addabe su ba tare da la'akari da illarta ba. Wata dattijuwa a ƙasar, Manesi Leveson, mai shekaru 76 da aihuwa, ta bayyana cewa sukan dafa doyar a kan wuta na tsawon sa'o'i 8 domin tabbatar da ganin gubarta ta fita daga jikinta kafin su iya ci, inda ta bayyana cewa wani lokacin ƙananan yara kan shafe kwanaki 3 kafin su samu abin da za su ci. Cin doyar dai kan haddasa mutuwa ko kuma sanya rashin lafiya, don haka dafa ta na tsawon lokaci ne ke cire gubar daga jikinta kafin su ci. A yayin da dagacin ƙauyen mai mutum sama da 1,000 da ke da tazarar kilomita 80 daga babban birnin ƙasar ya bayyana cewa tun da aka fuskanci wannan iftila'in, to sai a watan Maris ɗin shekara mai zuwa za su samu shiga gonakinsu domin aikin gona.
Jam'iyyar Republican a Amurka na shirin fitar da wani rahoto a yau Litinin da ke caccakar gwamnatin shugaba Joe Biden dangane da yamutsin da ya faru yayin janye dakarun ƙasar daga Afghanistan a 2021. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Rahoton, wanda ɗan majalisa Michael McCaul ya jagoranci haɗa shi, ya zargi mahukuntan Amurka ƙarƙashin shugaba Joe Biden da jinkirta aikin kwashe dakarun ƙasar daga Afghanistan baya ga rashin mutunta tsarin kwashe fararen hular Kabul da suka cancanci guduwa saboda fargabar mayaƙan Taliban. Rahoton ya ce sai a ƙurataccen lokaci ne gwamnatin Biden ta bayar da umarnin fara kwashe fararen hular Amurkawa da sauran jami'ai waɗanda ba yaƙi suka shiga yi Afghanistan ba. Umarnin da aka bayar ranar 16 ga watan Agusta, lamarin da ya sanya aikin kwashe Amurkawan a yamutsi. Michael McCaul, wanda shine shugaban kwamitin kula da harkokin wajen Amurka na jam'iyyar Republican, ya ce sun shafe shekaru 3 suna gudanar da bincike kan wannan babban laifi na gwamnatin Biden da ya kai ga sakacin barin tarin fararen hula a cikin haɗari. Shi kansa tsohon shugaban Amurkan Donald Trump ya yi kakkausar suka ga Biden da Harris, waɗanda kai tsaye ya ɗora alhakin mace-macen da aka samu yayin yamutsin na filin jirgin saman a Bigiyar da ke Kabul a kansu.
Ta sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a dangane da cancantar sabon Firaministan Faransa Michel Barnier ya nuna cewa kaso 52 na yawan jama'ar ƙasar sun yi na'am da matakin shugaba Macron na zaɓensa. Ƙungiyar IFOP da ke sanya idanu kan ra'ayoyin jama'a musamman kan sha'anin siyasa a Faransa ita ce ta gudanar da wannan ƙwarya-ƙwaryen jin ra'ayin jama'ar. Sai dai kuma bayan kammala tattara ra'ayoyin mutanen, ƙungiyar ta gano cewa zai yi wuya dattijan ya daɗe kan mukamin, ma'ana dai ko dai a tuɓe shi ko kuma ya sauka bisa raɗin kansa. Akalla mutane 59 ne suka mutu a ƙasar Vietnam sanadiyar guguwar typhoon wadda ta haddasa rubtawar gada da zabtarewar ƙasa. Ga Alheri Haruna ɗauke da cigaban rahoton.
Ruwan saman da suka sauka kamar da bakin ƙwarya tuni suka haddasa ɓarna mai tarin yawa. Guguwar ita ce mafi muni da yankin arewaci maso gabacin ƙasar ya fuskanta a ranar Asabar da ta gabata, bayan ta yi ta'adi a ƙasashen Philippines da Sin. Rahotanni sun ce tuni aka kwashe mutane 400,000 daga yankin Hainan inda ɓarnar ta fi ƙamari. Daga cikin mutanen da suka rasa rayukansu har da wasu mutane uku 'yan gida ɗaya da wani jinjiri sabon aihuwa. Kamar yadda wani jami'in gwamnatin ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Jami'in ya ƙara da cewa da sanyin safiyar wannan Litinin wasu ƙarin mutane 20 suka mutu lokacin da motar da suke a ciki ta nitse a ruwa. Sai dai kuma ma'aikatan ceto sun yi nasarar zaƙulo mutane uku daga ɓaraguzan gini, yayin da wasu 13 suka yi ɓatan dabo.
To an gaishe da Alheri. Nan kuma babban sifetan 'yan sandan ƙasar El Salvador da ke jagorantar yaƙin ƙasar da gungun 'yan daba da suka addabe ta ya mutu a hadarin jirgi mai tashin angulu da ya ritsa da shi. Mauricio Arizia Chisas, wanda ya fara aikin shugaban rundunar 'yan sandan a watan Maris ɗin 2022, ya yi nasarar kame 'yan daba sama da 82,000 lokacin da yake bakin aiki. Bayanai sun ce jirgin mai saukar angulu yana kuma ɗauke da Manuel Koto, tsohon shugaban wata ƙungiyar 'yan kasuwa.
Da jami'an tsaro suka kama a birnin Honduras. An da yi nasarar kama Koto ne bayan shafe shekaru da dama yana wasan ɓuya da jami'an tsaro a ƙasar bisa zarginsa da almundahanar dala miliyan 35.